الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بايعك. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a wanda ya dace da 18 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijiran manzon sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 22 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya a ƙarshen aya ta 218. Innal ladzina amanu wal ladzina hajaru wa jahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallah wallahu ghafurur rahim. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 219 cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما. ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Ubangiji ta ala ce yas'alunaka 'anil khamri wal maisir. Yas'alunaka, sahabbai suna tambayar ka, 'anil khamri wal maisir, dangane da giya da kuma caca. Menene hukuncin shan giya, halal ko haram? Sannan menene hukuncin caca, halal ne ko haram ne? Kul, ka ce da su, fihima ismun kabirun, a cikin lamarin shan giya da yin caca akwai zunubi mai girma. A wata kira'a ismun kasirun, zunubi mai yawa, kuma kowace kira'a ce mutawatira idan mun ce ismun kabirun ko ismun kasirun. Qul fihima ismun kabirun, ko da su a cikin lamarin shan giya da yin caca akwai zunubi mai girma, wa manafi'u lin-nas, amma da waɗansu amfani ga mutane. Mai shan giya yana jin akwai wani amfani a ciki, zai samu annashawa, ya ji cewa ya zama kamar sarki a garin su. Kamar yadda Hassan bin Sabit ke cewa wa nashrabuha fatatrukuna mulukan wa usdan la yunahluhuna liqa'u. Yakan ce idan muka sha kawai sai mu ji mun zama sarakai ko mun zama waɗansu irin zakoki, kuma an haɗu a wajen yaƙi ba ma ja da baya. To kaga wannan wani manafi ne, dan mutum zai ji wata annashawa ko zai ji wata shaƙatawa ko zai cewa shine manafi'u linnas. A cikin ta ko mutum zai ci kuɗi wata rana ya ga ya samu wani abu, ya kashe ₦100 ya ci 1,000 ko 1,000 ya ci 10,000, to shine manafi'u linnas. Sai Allah ce wa ismuhuma, amma zunubin su ko biyu din, akbaru min naf'ihima, ya fi girma sama da amfanin da za a samu. Wanda shine mataki na biyu na haramta giya, kamar da waɗansu malamai suka ce, waɗansu suka ce mataki na farko. Waɗanda suka yi da'awar mataki na biyu, mataki na farko da aka fara magana a kan giya, faɗin Allah ta'ala a cikin suratul Nahl: wa min samaratin nakhil wal a'nab tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana inna fi dhalika la'ayatan liqaumin yaqilun. Faɗin sa cewa tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana, a cikin 'ya'yan itace na dabino da 'ya'yan itace na inabi kukan riƙi wani ɓangare a matsayin arziki, wani ɓangare kuma a matsayin abin maye. Arziki ɗin sai aka sassanta shi aka ce rizqan hasana, arziki mai kyau. Abin maye kuma sai aka ce sakaran, ba a ce shi kuma hasanan ba. Da aka ce a cikin hakan akwai shagube da habaici da cewa lallai sakar baya zama mamdu abin yabo, domin da yana zama abin yabo da an yabo, domin arziki da yake yana zama abin yabo sai aka ce rizqan hasan. To mataki na biyu shine wannan qul fihi ma ismun kabirun wa manafi'u lin-nas.
Mataki na uku kuma shine la taqrabu salata wa antum sukara. Mataki na huɗu kuma shine wato ainihin ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. An gane ku? Umar bin Khattab, kamar da Imam Ahmad ya rawaito cikin Musnad ɗin, lokacin da wannan aya ta sauka, yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas, ya ce Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafi'a. Aka sake saukar da ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, ya ce Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafi'a. Ya Ubangiji, kai mana bayani mai warkarwa game da lamarin giya. Har yanzu dai akwai dan sauran kaikayi a cikin zuciyarsa. Da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟ سيتاجي انتهينا انتهينا، mun daina sha, mun daina sha. Saboda wannan ita ce aya ta ƙarshe da ta haramta giya gaba ɗaya, amma sauran duk ta haramta ne zuwa mataki mataki. In mun ɗauki suratul Nahl, wannan shaguɗe ne kawai aka yi. In mun ce wannan ne mataki na farko, mataki na biyu na nan qul fihi ma ismun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ismuhuma akbar min naf'ihima, muwazana aka yi, akwai amfani akwai kuma cutarwa, amma cutarwa ta fi amfani yawa. Sai aka ce ba ce haram ba ne ba. Da haka waɗansu sai da su daina sha ba, suka ce ai ba ce haram ba ne ba. Wani zai ci gaba da sha har sai da ya zo yawa mutane limancin sallar magrib da ya tattaka da karatu a cikin ta. Sai aka saukar da la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna. Kar ku saki shan giya alhalin kuna cikin maye, kar ku saki sallah kuna cikin maye, don har sai kun san abin da kuke faɗa. Daga nan waɗansu suka ce to sanan gurin an tsawatar da yawa, sai suka daina. Waɗansu suka ce har yanzu ba a daina ba, ba haramta gaba ɗaya ba, har sai da aka saukar da aya ta cikin suratul Ma'ida, innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam, kamar yadda muka karanta da su, da Allah ke rijsun min amali shaytan, wato datti ne ko najasa ne ko datti ne min amali shaytan da cikin aikin shaytan, fajta ne gohu ko ne sanci abin da aka ambata ɗin nan, la'allakum tuflihun, ko fara bauta. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟ كنتم يتذاكوا دينا daga yau. Umar dan Khattab ya ce mun daina, mun daina. Haka sauran sahabbai ma din suka ce mun daina, mun daina, suka tafasa tulunan gina giya suna zubar da ita, wato a ko ina cikin kabi cikin garin Madina. Ina fata an fahimta. Karkashin nan za mu ɗauki wata ka'ida mai matuƙar muhimmanci, wato ka'ida ta haramci ko halacci. Abinda duk kaga shari'a ta ce a yi, to ko dai ya kasance gaba ɗayansa amfani ne 100%, ko ya zanto akwai amfani mai rinjaye, akwai amfani gwargwadon 70, 80%, ko da akwai wata illa kashi 20, rinjayen amfanin sai sa shari'a ta ba da dama a yi. Abinda duk shari'a ta ce a bari, to ko dai gaba ɗayansa ya zanto illa ne da cuta, ko kuma ya zanto akwai cuta mai rinjaye, ma'ana cutaswar illar da ke ciki ta kai 70, 80%, to sai shari'a ta haramta abin ko da akwai gyara da maslaha wanda ya kai 20%, domin rinjayen barnar ya sa a kawar da kai a ƙyale amfanin da yake dan kankani ne. Ina fatan kun fahimta. Dan kar wani ya zo ce ya za a haramta kaza bayan akwai amfani kaza a ciki, sai a ce to amma ka lura da amfanin da ka hango a ciki da cutar da ke ciki wanne ya yawa. Shari'a ta kan haramta abu ne idan cutar ta yi yawa, ko da akwai amfani a ciki, in dai cuta ta yi rinjaye sai a haramta. Ina fata an fahimta. Duk abin da aka ce a yi, ko dai zanto amfani 100% ko kuma amfani ba ku fahimta ba ba ku fahimta ba, ko amfani mai rinjaye. Haka duk abin da aka ce kar a yi, ko dai zanto illa ne gaba ɗayansa ko kuma illar da ke cikinsa tana da rinjaye ce, ko da akwai amfani ko wannan sai a wannan ku ɗauki wannan a matsayin ka'ida cikin duk abin da aka ce a yi ko a ce a bari cikin shari'a, da abin da ka sani da abin da baka sani ba. In ma kiyasi za ka yi ɗauki wannan. Ba a taɓa yin wani abu lokacin manzo Allah sai yau aka ganki, sai aka ce da kai gashi ba mun hukuncin haram ne ko halal, sai ka ce ku bani sifofin abin, menene amfani da ke ciki, menene illa da ke ciki. In ka samu yana da amfani mai rinjaye sai ka ɗauka shari'a ta yadda, in ka ɗauka yana da illa mai rinjaye sai ka ɗauka shari'a ba ta yadda. Ina ba ta an fahimta. Qul fihi ma ismun kabirun wa munafi'u lin-nas wa ismuhuma akbar min nafsihi. Saboda illar ta rinjaye sai aka manta da wancan amfani. Kun gane ko? Wa ismuhuma akbar min nafsihima wa yas'alunaka 'anil yatama Suna tambayar ka dangane da al-yatama. Wa yasalunaka ma za yunfiqun, wa yasalunaka ma za yunfiqun, suna tambayar ka me za su ciyar. Jiya mun karanta yasalunaka ma za yunfiqun, muka ce suna tambaya ne wa za su ciyar. Amma to wa yasalunaka ma za yunfiqun, suna tambayar me za su ciyar. Kaga wa za a ciyar sai a ce da wane da wane da wane da wane. Me za a ciyar sai a ce abu kaza ne za a bayar a matsayin ciyarwa. Kun gane bambancin? Amma kun ga sigar tambayar duk iri ɗaya ce, ma za yunfiquna, ma za yunfiquna. Amma amsar ce za ta sa ka fayyace ma'anar. Ina fata mun fahimta. Amsar da aka bayar a can kul ma anfaqtum min khairin falil walidayni wal aqrabin wal yatama ila akhir. To a nan gurin da aka ce wa yas'alunaka ma za yunfiqun, sai Allah ce qulil afwa. Kace da su abin da za ku ce shi ne al afwa. Idan an ce al afwa ay al fadil, abin da ya dadu akan buƙatar ka da gobe. Abin da ya dadu akan buƙatar ka da ta wanda dole ka ciyar da shi cikin matanka ko iyayenka ko ƴaƴanka. Abin da ya karu akan wannan daga cikin sa ne ake yin ihsani, daga cikin sa ne ake yin kyauta. Amma kuskure ne ka bar gidanka da yunwa ka je kana yin ihsani, wato ta zama itaciyar giginya kenan, inuwar giginya kenan, na nesa ka shashi, da wanda ke nesa da gindin ta sai ke sha, ko ba haka ba? To bai kamata kai haka ba. Ma'ana dole ne ka fara da kanka kamar da mun karanta jiya, iyalinka, matanka, ƴaƴanka, abin da ya karu akan bukatunsu to shine suke za ka isani da sauran mutane. Shi ne kulul afwa, da su da su za a ciyar ne daga abin da ya dasu kan buƙata ta dole, shine al afwa. To bil afwa minni tasdini mawaddati wa la tamtaki fi thawrati hina aghdabu. Al afwa kenan ma'ana abin da ya karu kan buƙata. An gane ko? Wani ne ke cewa da matarsa khudh al afwa minni, karki matsanta mun a kan abin da bai karu kan buƙata ba. In za ki tambayi kyauta ki tambaya kan abin da ya karu bayan na gama hidimomi na tilas. To amma ba gama hidimar tilas zai ki ce a miki kyauta. In dai kina son soyayyar mu ta zauna dindindin, to ki roƙe ni abin da ya karu kan buƙata ta. Amma kar ki roƙe ni wani abin da yana cikin buƙata ta ta rayuwa ta tilas. Shine tasbihu mawaddati wala tantafi fi qawrati hina aghdabu. Kun kuma kin ga na yi fushi karki magana. Sai ki shi sai na fushi kuke magana. Amma har kawai ina cikin fushi kuma ki sai kin yi magana. Ina cikin fushi ki ce sai kin yi magana. Ba ki ce kin jawo da ba ko ba ga wani. Wannan shine siyasar zaman tare da wanda take mai wayo. In ta ga mutum da ya fushi ba za ta yi magana. Sai ki shi duk abin da yake so ki in ya huce sai ki magana. Wani lokacin idan ta ce ya mata waƙa ma zai mata, amma a lokacin da yana cikin fushi ko magana ba zai ba, ko ba ga wani. Amma za ga wani lokacin da in take yi mun waƙa sai ya mata waƙa. Ba maka ko garaje, ba a san garaje, haƙuri ake kowane irin abu ya dace da lokacin ka, ko ba haka ba ne ba. Wa yas'alunaka ma za yunfiquna qul afu kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayat. Kamar haka ne Ubangiji ta'ala yake muku bayanin ayoyinsa la'allakum tatafakkarun, dan ku zanto masu tuntuntuni, masu lura, masu kulawa. Sai
في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم.
Lafazin la'allakum tatafakkarun yana da alaka da fi dunya wal akhirah. Ko mu ce fi dunya wal akhirah muta'alliqun bi qawlihi la'allakum tatafakkaruna, domin jar ne wal majrur, la budda an yakuna lahu muta'alliqun yata'allaqu bihi. La'allakum tatafakkaruna domin ku zanto masu tuntuntuni fi dunya wal akhirah, dangane da lamarin duniya da lahira. Ku tuna duniya ku gane cewa mai karewa ce, ku tuna lahira ku gane cewa madawwamiya ce. Ku tuna duniya ku sani cewa karama ce, ƴar kaɗan ce da ita da abin da ke cikinta. Ku tuna lahira ku gane babba ce. An gane ko wal akhiratu khairul laka min al-ula. Shine la'allakum tatafakkaruna fi dunya wal akhirah, ay fi zawali dunya wa baqa'i al-akhirah. Wa yas'alunaka 'anil yatama, suna tambayar ka dangane da marayu. Wata tambaya take wa manzon Allah Kuma saboda me suka tambaye shi? Ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas, kamar da Imam Ahmad ya ruwaito cikin Musnad ɗinsa da Imam Nasa'i cikin sunan ɗinsa, lokacin da Allah ya saukar da wala taqrabu mal al-yatim illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashudda. Kar ku kusanci dukiyar maraya sai ta hanya mafi dace, ku riƙe masa kayansa har ya girma sannan sai ku bashi. Da wannan aya ta sauka, duk wanda yake da maraya a cikin sahabbai wanda da ya haɗa dukiyarsa da dukiyar maraya, ya haɗa abincinsa da abincin maraya don ya ciyar da shi gwargwadon abin da ya ɗiba nashi ya haɗa da nashi, zai yi abinci na gaba ɗaya a tsohon wa maraya abin da za a ciyar da shi. Da wannan aya ta sauka la ta karbu ma da yake, sai da suka wawware da juna. A kasuwa sai ya ware dukiyarsa daban ta maraya daban, a abincin gida sai ya ware kefanan maraya daban nashi daban. To wannan kuma ya ko wahala. Da ce za a yi miya biyu a gidanka, za ka ta gida kai da iyalinka daban, ta maraya wadda ka ɗebi kuɗin ka kai masa jebane aka yi masa biya shi kuma nashi daban, kaga akwai wahala. Kuma ba lallai ba ne a dafa masa abin da zai iya cinyewa, kila a dafa abu ta rage kuma rabi ya zama almubazzaranci ke. To sai suke tambayar manzo Allah lallai a cikin dokoki cikin wannan, sai wannan aya ta saka cikin suratul Baqara, wa yas'alunaka anil yatama, suna tambayar ka dangane da marayu, ma'ana ta kuɗa dukiyoyinsa na marayu ya halatta an mutu an bar maka maraya, ga kuɗin sa naira 100,000, ko kuma ɗan kasuwa ne kana da jari na 500,000 ko miliyan 1 kana juyawa, ya halatta ka haɗa ka juya musu tare abin da aka samu na riba ka ware naka daban naka daban. Ga abin da kai ƙididdiga na ciyar da gidanka, ga abin da kai ƙididdiga na maraya, ya halatta ka ɗebo nashin da kai ƙididdiga wanda shine gurgurdan ciyar da shi, ka haɗa da na cefanen gidanka a haɗa wuri guda don a rinƙa yin cefanen gaba ɗaya ba tare da an yi girki biyu ba, a haɗe idan an dafa kuma a bashi kuma kowa da kina shi mutanen gida. Ya halatta ko bai halatta ba? Shine abin da suka tambaye manzon Allah. Shine ma'anar wa yas'alunaka anil yatama. Sai Allah ce kul ka ce da su islahun lahum khayr. Islahun lahum, inganta musu dukiyar ta hanyar da dukiyar za ta haɓaka, ta hanyar kasuwanci, tsare dukiyar don kar ta salwanta, kula da ita da lura da ita, khairu shine abin da yake mafi alkhairi. Wa in tuqadituhum, in kun takuɗa dukiyar ku da tasu, kuma wajen kasuwanci ko wajen abinci ko wajen wani abu, fa ikhwanukum, ai ɗan uwanku ne a addini, ku ne ba. Wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih, amma fa Allah ya san al-mufsida mai son ya barna min al-muslih, daga wanda yake son ya gyara. Wanda ya haɗa dukiyar maraya da tashi don ya inganta dukiyar maraya din, ya masa kasuwanci, kuma a ciki yake ɗiban wani abu na maraya ya haɗa da nashi na gida a dafa gaba ɗaya tare don ya inganta maraya dukiyarsa, wanda yake da wannan niyyar Allah ya sani. Wanda ya haɗa dukiyarsa da ta maraya don ya zalunci marayan, ya murkushe shi, ya yi masa ba daidai ba, shi ma kuma Allah ya sani. Shine wallahi ya'lamu al-mufsida min al-muslih. Kun ga wato akwai adalci cikin hukuncin hukuncin Allah, akwai ba da sauƙi bai da aka ce a rarraba akwai wahala. Ko a kasuwa a ce kar ka haɗa jarinka da na gida, an ce la ta karabu, kar ka kusanci dukiyar, ma'ana kana nesa kana nesa. Wajen ciyarwa haka to kaga akwai kunci. Allah kuma ce ma ja'ala lakum fi dini min haraj, Allah bai san hukunci cikin addini ba. Walau sha Allahu la'anatakum, inda Allah ya ga dama da sai ya sa ku cikin wahala, ya jefa ku cikin kunci da damuwa. Inna Allah azizun Hakim, Ubangiji ta'ala shine aziz, wato ainihin mai izza wanda babu abin da ke gagara su subhanahu wa ta'ala, sannan kuma Hakim mai hikima cikin dukkanin al'amuransa. Sallatin.
ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنوا ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم. ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم. أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم
Ubangiji ta ce wala tankihul mushrikati, a nan da mazaje ake waɗanda suke musulmai. Wala tankihul mushrikati, kar ku ce za ku auro mataye mushrikai waɗanda suke kan addini na kafirci hatta yu'minna, har sai sun yi imani. Wala amatun mu'minatun, baiwa mummuna, khairun min mushrikatin, ita ce mafi alkhairi a wurin Allah, ita ce mafi alkhairi ta fuskar aure sama da mushrika, walau a'jabatkum, ko da mushrika din ta burge ku wajen kyanta ko wadatarta ko wadatar gidan. An gane ko? Wannan da ma'aurata ake mazaje. Sai Ubangiji ko ya ce wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu, wannan da waliyai ake waɗanda suke aurar da ƴaƴayensu mata. Wala tunkihul mushrikina, kada ku aurawa mushrikai kafirai ƴaƴanku ko matan da kuke wakilci, ko aurar da su a ce kafiri ya auri ƴarka ko wanda kuke wa wakilci, wannan bai halatta ba. Kafirin nan da Yahude ne, da Nasara ne, Kirista ne, ko ma wani irin addini yake, mutukar ba musulmi ba ne, ba su halatta ka aurar masa da ƴarka ko wanda kuke wakilci. Hatta yu'minu, har sai sun yi imani. Wala abdun mu'minun, bawa wanda yake mu'mini ba ɗa ba, khairun min mushrikin, shine mafi alkhairi sama da ɗa ko idan mushriki ne, idan kafiri ne, idan wanda ba mu'mini ba ne ba. Walau a'jabakum, ko da shi kafirin nan ya burge ku saboda abin da yake da shi na dukiya ko kyawun halitta ko mukami ko matsayi ko sarauta. Menene bambancin su? Ulaika yad'una ila aljanna, ulaika yad'una ila an-nar. Su waɗancan kafirai suna kiran mutane ne zuwa ga ɓata, suna kiran mutane zuwa ga wuta, domin ɓata shine zai haifar da shiga wuta. Wallahu yad'u ila aljanna, Ubangiji ta'ala kuwa yana kiran mutane ne zuwa ga aljanna, wal maghfira, yana kiran mutane zuwa ga dacewa da gafararsa, bi iznihi, da izininsa. Wa yubayyinu ayatihi lin-nas la'allahum yatadhakkarun, kuma yana bayyana ayoyinsa ga mutane la'allahum yatadhakkarun, dan mutane su yi tuntuntuni. Wato wannan aya asali ce kan cewa ba shi halatta mutum ya auri mace wadda take mushrika, kamar yadda wannan aya asali ce jigo ce kan cewa ba shi halatta mutum ya aurar da ƴarsa ko wadda yake wa wakilci ga mushriki namiji, wannan haramun ne, bai halatta ba. Dangane da gabar farko, bai halatta ku auri mata mushrikai ba. Kin lafazin mushrikai ya shafi duk waɗanda ba mummunai ba? Waɗansu malamai suka ce eh, ya shafi duk waɗanda ba mummunai ba, har Yahudu har Nasara duk suna cikin mushrikun. Amma aya da ke cikin suratul Ma'ida ta yi istisna'in ahlul kitab daga cikin sauran kafirai. Sai aka ware ahlul kitab, aka halatta mutum ya ci yankansu, aka halatta mutum ya aure matansu. Wa ta'amul ladina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minal ladina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahun. To kaga annan gurin sai ya zanto kalmar mushrikai ta shafi dukkan kafirai. Wannan aya ta nuna haramcin auren dukkan mata na kafirai. Amma aya ta cikin suratul Ma'ida ta yi istisna'i, ta yi togaciya, ta ce sai fa in Ahlul kitabi ne to babu laifi. Ma'ana sai in Yahudawa ne ko Kiristoci ne dan kun auri matansu wannan babu laifi. Wannan shine abin da aya ta yi istisna'i ce. Idan mun ɗauka ayar wannan amma sai zanto wancan kuma ta zama khassa. Waɗansu malaman suka ce ai dama can babu cin karo tsakanin wannan ayar ta cikin suratul Baqara da wannan ayar ta cikin suratul Ma'ida. Don wannan suna magana akan mushrikai. Ahlul kitabi kuma su nau'i ne na kafirai, amma su ba mushrikai ba ne ba. Suka ce su dai kafirai sunan su kuma ahlul kitabi sunan su, amma ba mushrikai ba ne ba. Menene hujjar ku? Suka ce Allah ya addabin su akan kafirai. Lam yakun alladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina. Inda ahlul kitabi da mushrikai duk ɗaya ne, me amfanin ai aka ɗaya akan ɗaya? Innal ladina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina fi nar jahannam khalidina fiha. Ma yawaddu alladhina kafaru min ahli kitab ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. معنى عطف بعضهم على البعض الآخر دليل على المغايرة، أي عطف ɗaya akan ɗaya Wannan na nuna cewa daban-daban suke da juna. Sauran malaman da suka ce a su ma fa mushrikai ne, ba wani bambanci. Me ya hujjar ka ce Allah sama suna mushrikai? Da nassin alqur'ani wa qalat yahud uzair ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah. Kallati zalika qawluhum bi afwahihim yudahiruna qawla alladhina kafaru min qabl qatalahum Allah anna yufakun اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. Ga su an ce Yahudu ne, an ce Nasara ne, za ka ce subhanahu amma yushrikun. A da aka ce wala tunkihu mushrikat ya shafi aski. To a nan in mun ɗauka ma ya shafi hanci, to ayat suratul ma'ida ta yi istisna'i. In mun ɗauka bai shafe su ba, wannan daban wannan daban, shikenan dama can wannan hukunci ne daban, suratul ma'ida kuma wani hukunci ne daban. Ina fata an fahimta. Amma wani bayani mai kyau da Jamaluddin Al-Qasimi cikin littafin Mahasin at-Ta'wil yake akwai bambanci, yake duk kafirai ana ce musu mushrikai, duk kafirai sawa'un yahudu ne nasara ne, duk ana ce musu mushrikai. Sai dai a cikin kafirai akwai wanda ashirku huwa al-aslu fi dinihim, akwai waɗanda ashirku amrun tari'un alaihim laysa min asli dinihim wa jawharihi. An gane ko? Akwai wanda asalin shirka dama shine addini, akwai wanda shirka faɗowa ce cikin addini. Da yahudanci da kiristanci shirka faɗowa ce ba kuwa ce cikin addini, ba kuwa ce a cikin addini, amma asali wato ainihin ba musulmai ba ne. Amma sai suka yi shirka sai suka amsa juna. Ina fatan kuna fahimta. A taƙaice dai mun ɗauki wancan natija ɗaya ce, in mun ɗauki wannan natija ɗaya ne, bambancin kawai idan kai malami ne za ka yi bayani sai ka yi bayanin wannan kaza ne da kaza, wancan kaza ne da kaza, amma sakamakon kowa za ka samu cewa guda ɗaya ne. Ina fata an fahimta. To sai dai akan wurin da aka halatta cewa ya halatta mata maza musulmai su auri mata na Ahlul kitabi ko yahudu ko nasara, wannan halacci ake magana, ba ta aka yi mustahabi ne a je a nemo su ba. Da haka bai dace ba mutum ya tozalta mace musulma ya je ya auro kafa. Ga mata nan na musulmai da yawa, sawa'un ƴan mata zawarawa ba su da maza, ba su samu mazajen aure ba, waɗansu ma marayu, waɗansu kaza. Ya kamata mutum ya zaɓa a cikin su ya aura adadin da yake ganin zai iya riƙewa, ya dace da ƙarfin su ta fuskar tattalin arzikin ƙasa. Fankihu ma taba lakum minan nisa masna wa thulatha wa ruba. Kuma tunda manzo Allah, tunda Allah madaukakin sarki da kansa ya ce wa la'amatun mu'minatun khairun min mushrikatin, ai babu muqarana kenan a tsakanin. An yi maganar jawaz ne kadai, amma ba sai aka mutum ya nemo su ba. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi da kansa ya nuna ana auren mace domin dalilai guda huɗu, ko domin kyanta, ko domin matsayinta, ko domin addininta, ko domin kuɗinta. Sai ya zaɓar masa ba abuciyar addini, yake fanfar da zati dini taribat yadaka. Wannan ya riga ya baka zaɓi kenan sallallahu alaihi wa sallam. Ba za ka ɗauri ka rage magana nan kaɗan. Ya riga ya baka zaɓi kenan sallallahu alaihi wa sallam. An fahimta ko? Dan haka sai mutum ya bi shawarar manzon Allah ya nemi ba abuciyar addini. To wani zai iya zuwa ya ce yaya aka yi aka halatta wa ɗa namiji musulmi ya auri da Yahudiya ko Kirista, amma ba aurawa ba a halatta wa mace musulma ta auri da Yahudi namiji ko Kirista? Ta ce akwai bambanci. Lokacin da namiji ya auri mace, cikin su wane ne shugaba, wa ake shugabanta? A ka'ida ta Alqur'ani namiji ne shugaba, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Mace ce wadda take mabiya gare wa lirijali alaihinna daraja da nasin Alqur'ani. Namiji ne allazi bi yadihi uqdatun nikah. Dan haka a nan gurin idan shi musulmi ne ya auri Kirista ko ba Yahudiya, shi ne shugabanta. To saboda shugabanci da yake da shi a kanta zai iya tasiri a kanta, in dai har nagari ne, in dai har mutumin kirki ne, in har ya karanci addini, zai iya tasiri a kanta wajen musuluntarta, ba ma musulunta ta kaɗai ba, wajen musuluntar danginta, dangane da hali na gari da zai nuna, da kyautayi da zai nuna, da da'awa da zai yi kai. Kuma Allah kalli idan ya auri ƙarfi sai wannan ya bayar da dama su ji cewa suna da dangantaka da shi, sai su rai masa rangwame irin rangwamen da ba za su yi wa wani ba. Cikin wannan rangwamen shi kuma sai ya amfana da shi, ya riba shi wajen jawo su ga addinin musulunci. Amma idan mace ce musulma kirista ya aure ta kuma ya zama shine shugaban ta kenan, ya dace kafiri shugabanci musulmi? Sai dai bai tsayi, amma dai ba dace ba ne ba, bai kamata ba ne ba. Tunda Allah ce walan yada Allahu lil kafirina ala al mu'minina.
Sabila da dai Ubangiji ta'ala bai sanya wa kafiri da tafarki ko iko da zai zo ya mallaki mummuni da shi. Ko dai mummuni yayi sakaci kuma yayi wani abu, to wannan kuma sai Allah ya masa hukuma sakamakon sakacin sa. Ina fatan kun fahimta. Ulaika yad'una ila an-nar, su kafirai suna kiran mutane ne zuwa ga wuta, wallahu yad'u ila al-janna. Tunda suna kira a shirka da Allah, suna kira a jingina ma Allah da, amma wallahu yad'u ila al-janna. Ubangiji ta'ala ko yana kira zuwa ga aljanna wal maghfira, yana kira zuwa ga gafara bi iznihi da izninsa. Wa yubayyinu ayatihi lin-nasi la'allahum yatadhakkarun, yana bayyana ayoyinsa ga mutane domin mutane su yi tuntuntuni. Allah ya
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Imam Muslim ya rawaito hadisi a cikin littafin sa ingantacce daga Anas bin Malik, Allah ya kare da gare shi. Anas ya ce Yahudawa sun kasance idan mace ɗaya daga cikin matan su ta yi haila ba sa zama gida ɗaya da ita, ba sa cin abinci da ita, ba sa cin abin sha da ita. Shikenan sai a rabu da ita, a ƙaurace mata a cikin kwanakin haila. Ba za a dawo a ci gaba da mu'amala da ita ba, ko zama tare, ko mai tare ba a yi da ita har sai lokacin da al'ada ta yanke mata. Sai Ubangiji ta'ala ya saukar da wannan aya da waɗansu sahabbai suka tambaye manzon Allah to ga abin da Yahuda suke ciki, in matan suna haila sallama su suke ko su mai da su gidajensu, ko su rabu da su, ko su bar gidan, ba za su zauna gida ɗaya da su ba. Ko in ana gida ɗaya ɗakin ta daban kuma naka daban, ba za ku kwanta ɗaki ɗaya ba, ballan tana magana su gida ba. Kuma ba za a ci abinci tare da ita ba, za a ci abinci tare da ita ba, a zama tabarma ɗaya ba zai yi ba. Ga su kuma ko an sauka masa da littafi a da. Shin abin nan da suke kai daidai ne? Sai Allah ya saukar da wannan aya, wa yas'alunaka anil mahid. Sahabbai suna tambayar ka dangane da al-mahid. Shi lafazin al-mahid malamai sun yi saɓani. Asalin sa al-mahyid ne ala wazni maf'il, wanda lafazin maf'il ko dai zanto ismul zaman, ko ya zanto ismul makan, ko ya zanto masdari. Idan mun ce ismul zaman, ma'ana suna tambayar ka dangane da kwanakin haila. Idan muka dubi ismul makan, ma'ana suna tambayar ka dangane da wurin fitowar haila. Ko ya zanto masdari, ma'ana suna tambayar ka dangane da hukuncin haila kanta. Cikin guda uku nan wanne ne zai dace? Na ƙarshe ya fi dacewa da masdari. Wa yas'alunaka 'anil mahid, suna tambayar ka dangane da haila. Fitowar jinin haila idan ya fito, menene yake rataye da shi na hukunci, menene baya rataye da shi? Kul, kace da su, huwa azan. Ai shi jinin haila azan ne, kazanta ne. Domin lafazin azan yana ɗaukar ma'ana kazanta. Yadda manzo Allah yake cewa jariri idan ya yi kwana bakwai, amitu anhu al-adha, gashin da ke kansa sai aka sama suna aza. Sannan kuma aza yana ɗaukar ma'anar abu mai wari, abu mai ƙarni, wanda baya da daɗin shaki. Qul huwa aza, ɗaya daga cikin sifofin haila shine yana da aza, yana da wari. Ina ba ta an fahimta. Ta ta'azza bihi al-mar'atu, mace ma kanta ba tana cikin duk ba daɗi, kamar ta zama wata kazama a cikin kwanakin haila, in ba tana yawan amfani da turare akai akai ba. An fahimta ko? Ko in ba tana ɗaukar matakai na kula da jikinta da lokacin fitowarsa, to sai ka ga cewa wato ainihin ba daɗi ne ta rubuta. Shine kul huwa adha, ta ce da su abu ne mai cutarwa, ma'ana ana cutuwa da warinsa, ana cutuwa da saƙensa. Fa atazilun nisa'a fil mahid, ku kauracewa mataye a kwanakin haila. Abin da ake nufi da al-i'tizal, rashin kusantar su, rashin saduwa da su, ba wai rashin zama da su gida ɗaya ba, ba haka ake nufi ba, ba wai rashin zama da su ɗaki ɗaya ba, ba haka ake nufi ba, ba wai rashin kwanciya da su a shimfiɗa guda ɗaya ba, haka ake nufi ba. Da haka da ayar ma ta sauka har zuwa ƙarshenta, sai manzon Allah ya ce da sahabbai, isna'u kulla shay'in illa nisa. Ya halatta ku yi komai da matayenku lokacin da suke cikin kwanakin haila, sai saduwa ta kawai bai halatta ba. Ya halatta ku ci abinci tare, ku sha abin sha tare, ku kwanta a shimfiɗa ɗaya, ku lulluɓa a mayafi ɗaya, ku rungumi juna, ku yi duk abin da za ku yi banda saduwa.
Abinda kawai aka haramta shine saduwa, shine isma'u kullu shay'in illa nikah. Aisha matar Annabi take cewa nukan kasance cikin kwanakin haila, sai manzo Allah ya umarce ni sai yi amfani da izar fa attajiru, sai in sanya wani zani da zan lulluɓe tsakanin cibiyata da cinyoyina. Sai manzon Allah ya yi wasa da ni a sauran bangarori na jikina a matsayina na matarsa. Kaga ya fassara isna'u kullu shay'in illa nikah. Wato sai zanto wannan raddi ne dangane da aqidar Yahudawa ta koran mata idan ta korar mata idan suna cikin haila, da rashin zama tare da su, da rashin cin abinci tare da su. Manzo Allah ke isna'u kullu shay'in illa nikah. Fa balaga zalika li'ud. Sai wannan labari ya kai ga Yahudawa, fa qalu, sai suka ce ma yuridu hadha ar-rajul an yada'a min amrina shay'an illa khalafana fi. Wannan bawan Allah baya son ya bar wani abu na addinin sa sai ya saba mana. Kaga har lamarin mata ma ya saba mana. Ma'ana sai wannan ya nuna cin mutuncin mace aqida ce ta musulunci ko ta yahudanci. Raina ta da korarta daga gida kawai dan tana haila, abin da Allah ne ya rubuta mata haka, ba zaɓin ta ba ne ba. Wane ne yake raina ta ya kyamace ta, yahudu ko musulmi? Amma musulmi manzo Allah sai kusna kullu shay'in illa nisa. A aikata kuma ya aikata haka da matarsa Aisha dan ba mu koyarwa. Lalle wannan mutum baya son ya gona abu na addinin sa sai ya saba mana. Fa ja'a Usayd bin Hudayr, sai Usayd bin Hudayr da shi da Abbad bin Bishr suka zo suka ce ya Rasulullah, innal Yahuda taqulu kaza wa kaza, gaba abin da Yahudawa suke cewa ta saba musu, ta yi kaza kaza, fala nujami'uhunna. To tunda su sun faɗa haka, mu ba su haushi mana ma mu sadu da su suna haila din dan Yahudi ya haushi. A zo su go. Anas dan Malik ya ce fa taghayyara wajhu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah ya canza fuska hatta zananna annahu qad wajada alaihi ma, har muka yi tsammanin kila manzon Allah ya yi fushi game da waɗannan sahabbai guda biyu. Fa kharaja, sai suka fita daga majalisin manzon Allah dan bai ce musu komai ba, ma'ana bai da maganar su ba, sai ya nuna musu a fuska. An gane ko? Wai mai hankali ma idan ka masa isara sai ya gane. Da suka fita, fastaqbalahuma hadiyatu min labanin ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Mun ɗauka manzon Allah yana fushi da su, sun tashi sun fita. Suna fita ana kawo wa manzon Allah kyauta, wato ainihin ta madara. Aka kawo wa manzon Allah. Da aka kawo wa manzon Allah wannan kyautar, fa arsala fi atharihim, sai yake aje a kawo Usayd bin Hudayr da Abbad bin Bishr. Fa saqahuma, wato yake a ba su sha wannan abu. Fa Arafa an lam yajid alaihima, kuma suka gane kuma manzon Allah bai fushi da su ba, mu ma sai muka gane kuma manzon Allah bai fushi da su ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma abin da yake nuna wa lokacin da kake karantarwa za ka ji tambayoyi wani lokacin da wanda suka dace da wanda ba su dace ba, wanda suka dace ka ba da ansa, wanda ba su dace ba ko da rai ya ɓaci sai ka yi haƙuri ko ka wuce. Fa atajidu nisaa fil mahid, ku nisanci mata a cikin lokacin da suke cikin kwanakin haila, kar ku ce za ku sadu da su. Wala taqrabuhunna, kada ku kusance su. Al-muqaraba a nan ana nufin al-jima', kada ku ce za ku sadu da su hatta yatahurna, har sai sun yi tsarki. Fa idza tatahharna fatuhunna min haythu amarakum Allah, idan suka riga suka yi tsarki to ku zo musu ta inda Allah ya umarce ku. Inna Allah yuhibbu tawwabin, lalle Allah ta'ala yana son masu tuba, wa yuhibbul mutatahhirin, yana son kuma masu tsarki. Fadan sa hatta ya tahurna, har sai sun yi tsarki, ma'ana sun jinin haila yayin su musu. Fa idza tatahharna, wannan kuma su yi tsarki su da kansu. Yankewar jinin haila ba a hannun su yake ba, amma bayan yanke abin da zai biyo bayan sa na alwala ko wanka ko kama ruwa, wannan shine abin da zai da aka ce hatta ya tahurna, abin da ba a hannun su yake ba ake nufi, har sai jinin haila ya yanke sun tsarkaka. Sai kuma ce fa idza tatahharna, idan sun yi tsarki, wato tsarkin da za su yi da kansu kenan. To shi fa sai malamai suke saɓani, wani tsarki ne wannan wanda za su yi da kansu? Waɗansu malaman suka ce shine wanka. Idan mace jinin al'ada ya yanke mata, yankewar jinin al'ada baya ba da lasisi ga mijinta cewa ya halatta ya sadu da ita har sai ta yi wanka na ɗaukewar jinin al'ada, to sannan ne ya halatta ya sadu da ita ko da jini ya yi. Waɗansu malamai suka ce a'a, abin da ake nufi ka yi tsarki, ba lallai ba ne sai ta wanka, idan ta yi tsarki ya riga ya wadatar. To dukkan su dai inda rikicin yake kan kalmar tatahhara, tunda lafazin tatahhara ya sha bamban da tahura.
Domin tatahhara wato ainihin akwai ƙarin ta a ciki, wanda ziyaratun fil mabna tadullu ala ziyaratin fil ma'ana. Suka ce fa idza tatahharna, wannan na nuna wanka ce. Dan Allah ce wa in kuntum junuban fatahharu, asalin sa fatatahharu ne, aka shigar da ta cikin fa sai zanto fatahharu. Wa in kuntum marda aw ala safarin, ba ko fatahharu akan wanka ake nufi. Da haka tatahharna idan sun yi wanka ke. Waɗansu kuma suka ce a lafazin at-tatahhur ko da yake yana ɗaukar ma'anar wanka, amma kama ruwa kansa ana kiransa da suna at-tatahhur, kuma da larabcin alqur'ani ne girma. An gane ku? Da Allah ya hana manzo sallallahu alaihi wa sallama tsayawa yi sallah a masallaci wanda munafikai suka gina, ya ce la taqum fihi abada la masjidun usisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Da hana su yin sallah a masallacin da aka gina bisa ga munafunci, sai ya umarci manzon Allah ya zo ya tsaya ya yi sallah a wani masallaci da aka aza harsashin sa kan takawa. Shi wannan masallaci da aka aza harsashin ginin sa kan takawa, sai Allah ce fihi rijalun, a cikin sa akwai waɗansu mazaje yuhibbuna an yatatahharu, kuma bitta'i din daidai da tatahharna, wallahu yuhibbul mutahhirina. To su wane ne rijalun yuhibbuna an yatatahharu? Ya hadisi ya zo cikin wato Musnad na al-Hakim an-Naisaburi, wato abin da Musnad al-Hakim an-Naisaburi, al-Hakim an-Naisaburi, cewa wannan aya lokacin da ta sauka manzon Allah ya tambaye mutanen Quba, ya ce me kuke yi Ubangiji ta Allah ya ambace ku cikin littafin ya yabe ku, har ya ce in je masallacin ku in yi sallah, a cikin masallacin ku akwai mutanen da yuhibbuna an yatatahharu. Sai suka ce ba abin da muke illa iyaka muna da makwabta cikin Yahudawa, da can a lokacin jahiliyar mu idan muka yi bayan gida ba ma amfani da ruwa wajen kama ruwa, sai mu ga Yahudawa suna yi, sai mu ga tun da su dai an sauka musu da littafi a sama, to bari mu bi, kila wannan din yana cikin abin da ya dace da koyarwar littafin su irin wanda ba su jikita ba, ba su garwaya ba. Don haka mu ma sai ya kasance in mun yi wani abu na bayan gida ko ba wani sai mu yi tsarki da ruwa. Sai ce da kyau, wannan sai sa Allah ya yabe ku. Mahallin shahid, idan ka ɗauki hadisin da ayar zai ba ka sakamakon cewa tsarki na kama ruwa ma ana kiransa da suna at-tatahhur, ba wai sai wanka na janaba ko wankan haila. Yasa lokacin da jumhurin malamai suka ce ba shi halatta mutum ya kusanci matarsa bayan jinin al'ada yanke mata har sai ta yi wankan ɗaukewar jinin al'ada, Ibn Hazm sai ce ni ban yadda ba, ga wani hadisi da ya nuna at-tatahhur kama ruwa ma ne ciki, dan haka shi a mazhabinsa ko da kama ruwa kawai sai Ibn Hazm zahiri ya halatta ka tare da daga baya wanka biyu yana kanta, wankan jinin al'ada da wankan janaba kuma ne. Ina fatan kun fahimta. To kaga matsala ce irin wannan, idan mutum ya kawo ta haka bisa ga wannan warware sai a ce ya saba wa jumhur. Ni ko ban saba wa jumhur ba, ya saba musu. Ibn Hazm ma ba shi ne farko ba, Qatada yana tare da shi, Ibn Di'ama as-Sadusi wanda yana cikin tabi'ai. Banda shi akwai tabi'ai guda biyu namun cikin su, amma tabbas Qatada na ciki. Duk waɗannan jigajigan tabi'ai sun saba wannan fatawa da jumhur suka saba. Abin ya muku nauyi da yawa, Allah ba ku haƙuri. Fa idza tataharna fatuhunna min haythu amarakum Allah, idan sun yi tsarki ma'ana idan sun yi wanka, fatuhunna min haythu amarakum Allah, ku je musu da inda Allah ya umarce ku. Idan mun ɗauki ra'ayin waɗanda suka fassara a tatahhur wanka, ko idan tataharna idan sun yi tsarki ma'ana sun kama ruwa, fatuhunna min haythu amarakum Allah, to ku zakke musu ta inda Allah madaukakin sarki ya umarce ku. Inna Allah yuhibbu tawwabin, lalle Allah ta'ala yana son masu tuba daga zunubai, wa yuhibbul mutatahhirin, kuma Ubangiji ta'ala yana son masu tsarkaka daga najasa idan najasa ta kama.
نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنا شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين.
Ubangiji ta'ala ce nisa'ukum harsun lakum, matayanku kamar gonaki ne a gare ku, fa'atu harsakum anna shi'tum, ku je wa gonakinku ta inda kuka so.
Wa qaddimu li anfusikum, amma ku gabatar wa kawunanku ladabin da shari'a ta shar'anta muku lokacin da za ku zakke muku. Wato shine lokacin da mutum zai sadu da iyalinsa ya ce bismillah allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytana ma razaqtana, kamar da manzo Allah ya koyar cikin hadisin da Imam Bukhari ya rawaito. Shine wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar wa kanku ladabi cikin ladubban shari'a. Wattaqullaha, kuma ku ji tsoron Allah. Wa alamu, ku sani cewa annakum mulaquhu, lalle ku za ku sadu da Allah din. Wa bashirul mu'minin, kuma kai annabi kai bishara ga mu'mine masu imani da aiki na gari cewa lalle suna kan tafarki na gari. Fadin Allah ta'ala nisa'ukum harsun lakum fa'tu harsakum annasikum. Wajen gabar annasikum ana jingina magana zuwa ga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da a gare shi, cewa da Allah ya ce nisa'ukum harsun lakum fa'tu harsakum annasikum, ko zai cewa gonakin ku ta duk inda ko ga dama. Suka ce ya ba da fatawar cewa ya halatta mutum ya sadu da iyalinsa ko ta gaba ko ta baya, saboda Allah ce fa'atu harsakum anna fi'ikum, wanda lafazin anna wato lidilala ala al-makan, sawa'un wannan wurin gaba ne ko baya ne, ma'ana ya halatta ce. To amma wannan riwaya ta Abdullahi dan Umar da yawa daga cikin malamai sun ce bata inganta zuwa gare shi ba. In ma ta inganta, akwai wata riwayar guda daga Nafi wanda yake shine ɗalibinsa na kusa, ita kuma kishiyar haka, wadda tana tare da riwaya ta sauran jumhur wanda suke haramta cewa suke haramta mutum ya zakiya matarsa ta baya. Ma'ana dai abin da ayar take nufi, matayenku gonakin ku ne, wajen saduwa da su ba a ce dole ga wata ka'ida ba, matuƙar mutum zai sadu da su ne ta inda Allah ya shar'anta, ta wurin da nan ne sake fitowa, tunda ya ce har kullakum gonakin ku ne, tunda ko gonaki ne, gona wurin shuka ne, wato kamar kusantar iyalinka da kake yi a wannan lokacin kake sanya iri na ɗigon mani wanda yake haɗuwa da naka, Ubangiji ta ala ya gina jariri bisa ga ka'idar inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Bisa ga wannan tsarin da Allah ya zartar, hikimarsa ta hukunta, shari'arsa ta halatta, ta shar'anta, ta ce haka za a yi. Wanda idan mutum ya kusanci matarsa ta dubura, to ba nan ne inda ake jefa irin ba, dan babu wata hanya daga dubura zuwa mahaifa, daga gabanta ne ake samun hanya zuwa mahaifa inda ɗigon mani ke bi dan a gina jariri. Ina fatan kun fahimta. Dan haka duk wanda ya ba da fatawar cewa wai tunda matarka ce ya halatta ta ko ina ma, to wannan ya kauce wa hakikalin gaskiya, ya kauce wa abin da nasin shari'a ya tabbatar. Da haka da Allah ya ce annabi yana nufin ta kowane hali, dan sahabbai sun fassara ko ta tsaye ko ta kwance ko ta baya ko ta gaba, idza kana fi islamun wahid, in ya zanto ta kafar da Allah ya karanta. Illa iyaka an baka dama ta kowane ɓangare. Kuma wannan sai babu wata dama cewa abin da da dama daga cikin uwa suke tambaya, saboda al'amurra na zamani da yadda duniya ta zanto kusa da yawan leƙe-leƙen waɗansu kafofi na talabijin na ƙasashen waje ko a gona an sa shuka na wake, na dawa, na masara, ana an sa iri wato wanda yake za a samu ɗa wanda Allah ya kaddarta wannan hanyar ce za a samu. To wannan irin a madadin ka sa shi ta inda ya kamata, sai dai ka sa shi ta baki, ba ya zama shirye ba, ya ma zama kafanta. Wannan koyi ne da al'ada ta arna, da haka guda su yi wannan ba. Ko da wai ta ce kai kana jin daɗin haka, ko matar ta ce tana jin daɗin haka, cikas ne aka samu a cikin zukatanku, sun samu rashin lafiya sai har da har suka ji daɗin abin da bai kamata a ji daɗin sa. Inda zuciyarku lafiya lau suke, an magance su da ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah, da kun gane hakan cuta ne. Ina fata an fahimta. To kaga ya kamata wato mu kaucewa abubuwa, ku yi haƙuri idan na bayyana abubuwa haka da yawa, haka nasan ayar yake nisa'ukum harsun lakum fa'atu harsakum annakum, matayanku gonakinku ne, fa'atu harsakum, to ku zake wa gonakinku annasikum ta inda duk kuka so. Wa qaddimu li anfusikum, wato ainihin ku gabatar wa kanku abin da wato shari'a, ladabin da shari'a ta koya muku. Bari mu karanta wani hadisi da ke cikin Sahih Bukhari da yake da alaka da aya, wanda ya farko daga Jabir dan Abdullah, Allah ya kare da gare shi. Yace kanat yahudu taqulu, Yahudawa sun kasance suna cewa idza jama'aha min wara'iha ja'a alwaladu ahwal. Wai Yahudawa suka ce matuƙar mutum zai sadu da iyalinsa sai ya zagayo ta bayanta, amma ya sadu da ita ta gaba, amma ta bayan ta biyu, to idan an haifi yaro a irin wannan tsarin za a haife shi zanto mai halargai.
Wanda za ka kamar yana kallon ka amma ba kai ke kallo ba, idanunsa wani kaji Yahudawa haka suka riƙa faɗa. An gane ko? Fa nazalat, sai wannan aya ta sauka, nisa'ukum harsun lakum fatu harsakum annabi kun ta ƙarya suke yi ta gaba ta baya duka kallo kawai duk ba za su kaucewa, amma dai wai tsarin a ce ko dole sai kaza, wannan ƙarya suke fatu harsakum annabi. An gane ko? Sannan wani hadisin daban da Imam Ahmad ya rawaito cikin Musnad ɗinsa da Imam Tirmidhi, an karɓo daga Abdullah dan Abbas. Ja'a Umar Ibn al-Khattab ila Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. Umar dan Khattab ya zo wajen manzon Allah sai da shi halaktu, ya ce na halaka ya manzon Allah. Qala manzon Allah ce wa man ladhi ahlakaka, me ya halakar da kai? Qala hawaltu rahli al-bariha, ya ce jiya na ji na canza sirri na. Lafazin ar-rahlu ala rasul shine matokarin sirri da kuma da dan ka hau sirri kana jingina da siyasa. Sai ce na canza shi gaba ta koma baya, ma'ana a madadin in zo wa mata ta gaba sai na zo mata ta baya, amma ba ta dubararsa ba. Shine laifin da na yi. Shi a fahimtar sa yin hakan kuskure ne. Falam yurda alaihi shay'a, manzon Allah bai ba shi ansar komai ba. Fa auha Allahu ila rasulihi hadhihi al-aya nisa'ukum harsun lakum fa'tu harsakum annasi'ikum. Sai manzon Allah ce aqbil wa adbir wattaqu dubara wal haibata. Aqbil ko ta gaba ne, wa adbir ko ta baya ne, wattaqu dubura amma ka kauce wa saduwa da mace ta dubura, wal haibata ka kauce wa mace saduwa da ita ne cikin kwanakin haila. Amma dan ta gaba ta baya nan duk babu ne. Akwai hadisin da sun fi wannan fitowa fili masu yawa, amma ba zai iya wa duk mu kawo su a wannan ba. Amma dai don su nuna maka cewa duk abin da kake jin za ka yi tsakaninka da matarka na ka ɗaukewa kanka kewa na kusantar ta, Allah ya halatta maka. In ma ba ta iya ba ko ba ta sani ba ko tana jin kunya, sai ta mata bayani a shar'ance ba laifi ba ne ba. Lokacin da sahabbai suka hijira da Makka suka zo Madina, mutanen Madina suka zo suka baro matan su suka riƙa aure a wajen mutanen Madina. To mutanen Madina ko matan su suna tare da Yahudawa, su kuma Yahudawa da ka'idar su ba a bi ta kowane ɓangare su ta gaba kawai. Saboda haka da wani daga cikin mutanen Makka ya zo da matarsa, su ko mutanen Makka Larabawa Makka sun saba suna yi ko a tsaye ko a kwance ko a menene. Sai ya zo zai haka da matarsa, sai take wannan wani irin rashin mutunci ne. Suka yi rigima ku da aka je kotun manzon Allah sai su yawan Allah ya karanta musu na ayar ne kawai kun harsun da kun ba su harfakum annabi wa qaddimu li anfusikum wa taqullaha wa alamu annakum mulaquhu wa bashiril mu'minin. Wato kenan sai mutum ya karanta cewa ba a saba shari'ar musulunci ba, ko ba rashin kunya ba ne, ko ba rashin mutunci ba ne ba. Abin da yake rashin kunya ya kasance mutum yayi wannan da matar banza ba matar sa, yayi wannan da matar da ba aure a tsakaninsu da juna, wannan shine rashin mutunci, wannan shine rashin kunya, kuma shine tabewa, shine asara don yayi da rashin. Amma matarsa ba wanda ke masa dan kuma idan ya kasance wato ainihin matarsa ya kasance a ce mata haramun ne, to ya zai kenan a rayuwarsa. واتقوا الله واعلموا انكم ملاقوه وبشر المؤمنين.
ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم. للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر، فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم. Kar ku mayar da Allah subhanahu wa ta'ala ya zanto shi ne katangar ku dangane da rantsoyi da kuke yi. An tabarru, katangar da za ta hana ku yin aiki na da'a, wa tattaku ko aiki na takawa, wa tuslihu ko kuma katanga da za ta hana ku yin sulhu bainan nasi tsakanin mutane. Ka ce ai na rantsi da Allah ba zan kare shiga tsakanin wani da wani ba.
Tun da dai na yi so ɗaya, na yi so biyu ba su samu sulhu ba, na rantse ba zan ƙara shiga ba. Kar ka mai da rantsuwar ka ta zanto katanga ta rashin yin sulhu tsakanin mutane. Ko ai na rantse da Allah tun da na baiwa wani aran abu kaza ya salwantar mun karo na biyu ko ya nemi aro ba zan sake ba shi ba. Kar ka ce ai na rantse da Allah dan haka na hana ka. A'a, kamata yayi wato ainihin kada rantsuwarka da Allah ta hana ka yin wani aikin alkhairi. Wato an yi wannan dan kada mutane su rantse da Allah su mai da rantsuwa da Allah ita ce katanga ta hana su yin aikin da'a ko aikin alkhairi ko aiki na takawa. Da haka ya tabbata cikin Sahih Bukhari, manzon Allah ya ce babu yanda za a yi in rantse da Allah cewa ba zan yi kaza ba, daga baya sai in ga yin wannan abun akwai alkhairi a ciki, to fa sai na yi alkhairin idan ko sai in yi kafarar rantsuwa. Ko babu yanda za a yi rantse da Allah cewa sai na yi kaza, daga baya sai in ga cewa yi din kuma akwai sharri a ciki, to fa sai na kauce na kinsa idan yaso kuma daga baya sai in yi kafarar rantsuwa. Domin kaucewa sharrin akwai lada, yin kafara kuma akwai lada. Da haka idan kace na rantse ba zan yi alkhairi ba, sai ka tuna ai alkhairi ne, sai ka alkhairi, sai ka kafara rantsuwan ka, me ya hasara da kai a ciki? Kar ka mai da rantsuwa ta hana ka yin aikin alkhairi. Shine an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas, wallahu sami'un alim. Wato Ubangiji ta'ala mai ji ne sannan kuma masani ne. Sai Allah ce la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum. Da dai Ubangiji ta'ala baya rikar ku bil-laghwi da yakakken zance fi aymanikum a cikin rantsuwa da kuke yi. Walakin yu'akhidukum bima kasabat qulubukum. Allah yana kama ku ne kadai da abin da zukatanku suka yi tsoro wurin sa, abin da zukatanku suka kudurce na rantsuwa shine za a kama ku da. Wallahu ghafurun halim. Ubangiji ta'ala ghafur ne mai gafara, sannan kuma halim wato ainihin mai juriya, ta yadda baya gaggawar kama mutane da azaba idan sun yi laifi. A'a, yakan yi musu jinkiri ne ko za su tuba ko za su yi istighfar. Wato kaga a cikin wannan ayar sai aka nuna mana rantsuwa iri da biyu. Rantsuwa ta farko yaminul lagawi, an gane ko? Wannan yaminul lagawi kuma fassara ta ta bamban. Ummu na Aisha kamar da Imam Bukhari ya rawaito takan ce shine kamar mutum ce la wallahi bala wallahi, wallahi zan yi kaza, ai wallahi kaza ba haka ba ne, ana cikin magana. Irin wannan na yawan gudana akan harsunan mu, zuciyar mu ba ta yi nufin kullum rantsuwa ba, sai dai harsunan mu sun saba su furta abin ya zanto kamar al'adar zance. To irin wannan rantsuwar wallahi kaza ne, sai ya zanto ba haka ba ne ba, a tafi sai kai kafara. Shine yaminul lagawi. Wallahi ba kaza ba ne kaza, sai ya zanto ya zama kaza din, to ba za a ce sai kai kafara. Shine la yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum. Waɗansu malamai suka fassara yaminul lagawi cewa shine ka rantsa akan abu kana zaton gaske ne, sai daga baya zanto ba gaske ba ne. Ka rantsa akan abu kana zaton akwai, sai zanto babu shi. Wani lokacin da yake kana ƙofar gidan wani, Allah ya nuna cikin gida, sai kace na ciki, to haba wanda kace wallahi na ciki, a ce baka sani jiki kuma ya fita. To sai ake sallama sai aka ce ai ya fita, to ba za mu ce sai ka fara rantsuwar ba, dan yaminul lagawi. Amma ne kuke yana cikin karan sai zanto baya, amma ne kuke baya nan sai aka gan shi, to wannan duk baya zama rantsuwar da za ku kafara. Shine ma'anar la yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum. Nau'in rantsuwa na biyu al-yaminul munaqada, rantsuwa da zuciya ta kulla. Shine Allah ya isara ta cewa walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Amma Allah yana kama ku ne da abin da zukatanku suka kulla na rantsuwa. Wannan kai niyyar za ka yi wani abu cewa zan yi abu kaza, wallahi na yi alkawari zan yi abu kaza, sai zan to baka yi ba, tunda ka kulla rantsuwa a zuciyarka bisa niyya, kuma sai zan to baka yi ba, to dole sai ka kafara. Wallahi ba zan yi ba, sai zan to ka zo ka yi, tunda ka kulla rantsuwa a zuciyarka ta ba za ka yi ba, yanzu kuma ka yi, to lalle sai ka kafara. Shine walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Yaya kafara take? Ita Allah ya bayani cikin suratul Ma'ida, walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul aymana fa kafaratuhu it'amu 10 masakin min awsat ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Wato kafara mutum zai ce da miskinai guda 10, ko ya yi musu tufafi, ko ya yantar da baiwa. Wannan an baka ne bisa ga zaɓi, duk wanda kai cikin ukun nan ya halatta. In ka dama ka sayar da miskinai guda 10 abincin yini shi kenan. In ka dama kai musu tufafi da ya iya isa su sallah da su shi kenan. In ka dama ka yantar da bawa mumuni shi kenan. Idan mutum baya da ikon yin ɗaya daga cikin wannan, to sai ya azumin kwana 3. Fa man lam yajid fa siyamu thalathati ayyam. Wanda bai sami ɗaya daga cikin wancan ba, to sai ya azumi na kwana 3. Sai Allah ya zalika kafaratu aymanikum idza halaftum wahfazu aymanakum Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tashkurun. Wato wannan shine kafara ta rantsuwa lokacin da kuke rantsuwa. To irin wannan rantsuwa guda biyu, kaga ta farko yaminul lagawi ba ta da laifi. Ta biyu ita ba wai laifi take da ita ba, ya halatta ka yi ta, amma idan ka warware ta sai ka yi ko kafara. Sai yamin wanda ake kira al-yamin al-ghamus. Yamin al-ghamus ka rantsa kan ya. Abin da ya faru jiya ko shekaran jiya, ka rantsi da Allah bai faru bayan ya faru. Ka rantsi da Allah baka je wuri bayan ka je. Ka rantsi da Allah ka je bayan baka je ba. Ka rantsi da Allah ka ji ka gani bayan ko baka zo baka gani ba. To irin wannan ba ta da wata kafara. Don kafara ba za ta iya ture zunubin ta ba sai tuba. Idan an samu tuba ta gaske ga wanda ya tuba ta gari, to shine mutumin da zai iya kuɓuta. Amma dukkan mutumin da ya mutu yana irin wannan rantsuwa tana da hatsari ƙwarai da gaske. Da haka ya kamata mutum ya kame bakinsa dangane da rantsuwa. Wallahi yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum wallahu ghafurun alim. Allati lil ladina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur. Ga waɗanda suka yi rantsuwar ba za su sadu da iyalinsu ba, to wannan za a yi musu jinkiri na watanni guda huɗu. A da a lokacin jahiliya, Laraba sun kasance suna ladabtar da matansu idan mutum matarsa ta yi masa laifi sai ya rantsa ya ce wallahi ba zan ƙara saduwa da ke ba. To yi da yi saduwa ya riga ya rantsa, ya zai zo kuma ya kasance ta yanzu? Idan ya kasance ta ya yi wa rantsuwar sa. Wani yake iyakance lokaci, ya ce daga nan har shekara, wani yake daga nan wata kaza, wani daga nan zuwa kwana kaza. To shine Allah sai idan mutum ya rantsa ya ce ba zai sadu da iyalinsa ba, to za a masa jinkiri na wata huɗu ne kadai. An gane ko shine tarabbusu arba'ati ashhur, jinkirin wata huɗu. Idan wata huɗu yayi, bawan Allah yaya ka ƙyale mata har wata huɗu kuma za ka dora akan wata huɗu ba ku kusance ta ba? Yace ai na riga na rantsa. Yace a to je ka fara rantsuwar ka zo ka faru da ita, ai matar ka. Yace a shi ba zai warware rantsuwar ta ba, sai je to sake ta. A ni ba zan sake ta ko ba zan yi kafara ba, ina son ta. To ka kusance ta. Ba zan kusance ta ba, dan in na kusance ta kafara ta kama ni. Sai alƙali ya matsa masa dole sai ya sake ta. Ka'idar musulunci kenan, tarabbusu arba'ati ashhur. Wato kenan mutum ya halatta ya kaura cewa matarsa wata ɗaya ko wata biyu ko wata uku har zuwa wata huɗu. Wata huɗu da kwana 10 ya zama haramun, dan za ta cutar da ita, dan za ta zalunta ita. Kuma ba ta sati ɗaya sati biyu dole za ta iya ladabtar da ita. Tun da yana cikin hanyoyi da ake magance matsalolin mata, wani lokacin an musu wa'azi ba su ji ba, an yi kaza ba su ji ba, kuma fahajiru wannan fil madaji wadribuhunna. Fahajiru wannan fil madaji din kenan, ke kaurace mata wajen kwanciya ba ruwanka da ita. Ga ku a cikin fada ɗaya a ɗaki ɗaya, amma ka juya mata baya duk yadda za ta yi da kai ba ruwanka da ita. Har ta dawo ta karkato ta yi ladabi, sannan sai ka faɗa mata kuskuren ta dan kar ta sake nan gaba. Amma sai in ta yi laifi, sannan ba daga yin laifi ba sai in ta yi wa'azi ta ga ayoyi da hadisi duk an ce ba a yarda da ayoyin naka ba, ba a yarda da hadisan naka ba, ba sai ka ɗauki mataki na gaba. To wannan shine ka'idan kenan tarabbusu arba'atu. Idan har mutum yayi wata huɗu to ladabin ya isa haka dan kai a shiga cikin cutarwa. Ka'idar addini ke. To amma yanzu nawa nawa ne da za ku ji mata suna kawo koken mazajensu, wani ya yi shekara ɗaya bai kusanci matarsa, wani ya yi shekara biyu babu ruwan kusa, wani ya yi wata tara, wani ya yi wata bakwai babu ruwan kusa. Wannan kuma zalunci ne. Domin idan ladabtarwa ne Allah ya ce wata huɗu kawai ya ba ta ilimi. Duk abin da kai maka da laifi sai ka ce saboda laifi kaza ne, saboda laifi kaza, dan nan gaba karki kuma in kin kuma shi kenan wayan utum uduna in kin sake ne ba zan sake abin nan sauran. Tunda manzo Allah ya karanta matan sa har wata ɗaya sallallahu alaihi wasallam dan ya ladabtar da su kamar da hadisi na cikin Sahih Bukhari. To amma mutum ya kai wata shida, ya kai wata bakwai, wannan kuskure ne, dan kila zai iya jefa mace ko kuma ta shiga fasikanci. Wani kuma ba mai tsoron Allah ba ne, shi da ya kaurace mata to shi kuma can wurin ya zaga ya samu matar banza a waje. Wannan sai in kaurace to kaurace ka ba ta da amfani kenan. Kauracewar namiji wanda yake na gaske da ya kaurace mata kawai sai ta gina kiyamul layli. Da rana ya azumi da dare ya kiyamul layli. Ya san dai ba ruwan shi da kowa ke, ko yawo baya zuwa, da an yi lissafi ya shigo gida amma babu ruwan shi. Har sai kin janye daga laifin da yake ko kin daina, to wannan shine na gaske. Amma kuma ka kaurace mata kuma ka tafi wurin matan banza, kaurace ta ba ta da amfani kenan. Dan an baka wannan damar ne dan ladabtar da yanzu wannan damar kuma ta zama ta cutarwa ko kuma ka fada cikin zunubi, da haka ba za ta yi amfani da ita ba. Shine tarabbasu arba'ati ashhur. Fa in fa'u, idan sun dawo sun ci gaba da kusantar su, fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai ne.
Wa in azamu talaqa, idan ko sun kudurta saki a cikin zukatansu, sai suke nufa inna Allah sami'un alim, Ubangiji ta'ala sami'un ne mai ji, sannan kuma alimun wato masani dangane da abin da suke. Wato dai ya ɗan uwa, baya halatta irin cutar da ake wa mata na a kaurace musu har sama da wata 3, wata 6, wata 7, shekara, duk wannan haramun ne kuma zalunci ne. Imam Malik ya rawaito wata magana a cikin littafinsa wanda a karɓo daga Malik ibn Dinar in ban manta ba. Umar dan Khattab wata rana yana yawo cikin garin Madina da daddare don yaji ina ake koke-koke dangane da gwamnatin sa, laifin sa don ya gyara. Sai ji ta wani gida, sai ji wata mace tana rera wani baitin waƙa. Tana cewa tatawala hadha al-layl wa wadda janibu wa arraqani alla khalila ubaji'uhu tawran wa tawran ka'annama ba da kamaran fi zulmati al-layli ajibu, har zuwa inda take fa wallahi laula Allah la shay'a ghayruhu la hurrika min hadha as-sarir jawanibu. To wannan dare yayi tsawo da yawa, kuma ga na kasa barci saboda bani da abokin kwanciya. Abokin kwanciyar da zai ɗauke min cewa ayi kaza ayi kaza ayi kaza, ta cigaba da bayani take wallahi ba dan tsoron Allah ba, ba dan kar in zubar da mutuncin in mijina ba, wani ya san sirrin mijina, ba dan tsoron Allah ba, da yau gadan nan sai an ba shi wahala, sai an jijjiga shi ta ko ina ɗinsa. Da ta fi komar da ta biya aika ya ga kira wata matar wata ce, sai aka biya ka bincika, a ce mijin ta tafi jihadi. Jihadi ita kuma ga ta. Sai Umar dan Khattab ya ce a kirawo Hafsa, irta Hafsa matar Annabi. Yace Hafsa, wani tsawon lokaci ne mace za ta iya yi mijinta bai kusance ta ba in tana lafiya ko ba ta cutu ba? Sai ta ce wata 4 zuwa wata 6. Sai Umar dan Khattab ya sa doka a cikin gwamnatinsa, duk soja idan an kai su kan iyaka, an kai su bakati, ya wata 6 sai a dawo da shi gida. Ya wata da ko ba ba, an kai su Sierra Leone, an kai su Liberia, sai a dawo da shi gida bayan wata 6 ko bayan wata 4, dan kar matarsa ta shiga cikin wani halin kakanika. Sai yasa wannan ya zanto doka a gwamnatinsa, saboda mata na tsaka tsakiya haka suke, za su iya jurewa ne wata 4 zuwa wata 6. Waɗanda za su iya yi shekara 2 shekara 3, waɗannan ba a awo da su, daban ne, nadirat ne, wannan nadiru la hukuma lahu. Waɗanda kuma kullum kullum su ma ba a awo da su, nadirat ne, wannan nadir la hukuma lahu. Amma galibin su a wannan ajin su na tsaka tsakiya, wata 4 zuwa wata 6. To idan Umar ɗan Khattab yayi wannan da sojojin yaki, sai kuma wani yaki kake ga ta a gida wata shekara 1 shekara 2 babu ruwan ka da kasa akwai zalunci. Ko diki waɗansu matan suna da laifi. Wai Hausawa suka ce duk wanda yake bera barawo ne, to ya kamata ce daddawa ita ma tana da wari, dan da ba ta wari ba ina zai ji ta, ballantana je sato ta, ko ba haka ba? To waɗansu matan su kuma abin da yake jawo musu kazanta, sai su ɗauka tun da an daɗe ana tare ba lallai sai sun yi kwalliya ba, ba lallai sai sun yi wanka ba, ba lallai sai sun yi tsafta ba. To shi kuma idan an daɗe ana tare dole kai da ita kowa sai yana yin kwaskwarima. Kwaskwarima ta ado akai akai, ta wanka akai akai, ta gyaggyara ɗaki, ta menene da sauran.